Ta tabbata zarmalulin G-Fresh ne ya sa Binta Suga yin yaji. Malamin da ya caccaki kyautar motar Zango na shan zagi. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine update ya fito daga hannun PA, wato Special Advisor da kuma Personal Assistant na G-Fresh Kano State Material, wanda mai ake kira da Mr. Besti. Mr. Besti dai shine ya bankaɗo wannan sirri na G-Fresh, inda ya bayyana cewa fa da gaske ne fa zarmalolin shi ba ta aiki. Lalle a halin yanzu wannan dalili shine saka Binta Suga yin yaji, inda Mr. Besti ya bayyana a shafinsa na TikTok. To a halin yanzu dai mutane sun shiga zulumi, inda aka ga auren G-Fresh da wannan 'yar Gombe bai yi wani lasting sosai ba, saboda ko wata ɗaya mai kyau bai kai ba, amma kuma ko aka ji ta yi yaji, wanda hakan ne fa Mr. Best ya ce to fa maza buka bukan nan fa ba su da ƙwari. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai, bari in gaya muku, idan za ku sa sola, ku sa sola mai kyau. Ni wannan magana fa da mata nake. Saboda da yawa wallahi mazan da muke da su ɗin nan, na ji an ce wata ta goge bidiyon ta tare da ɗinta, shi ma yana fitowa yana magana shi ba zai iya huhi din ba. To matsalar ba a nan take ba. Matsalar sola ce ba ta ɗaukar lodi. Sola ba ta ɗaukar lodi, sai dai ta ɗauki gulab guda ɗaya, ta ɗauki ɗan ƙaramar fanka, kana sa mata firji za ka ji ta yi dar ta ɗauke. Saboda haka a ranga siyan batir babba, inverter babba, panel gundume mai ta yadda za ki ji cajin ki yayi haniyan, cajin ki yayi full caji, kin samu kin ba gidan ki wuta. Amma ta yaya za ki ɗauko garjeje kuma ki ce ba za ki samu wuta? Ai ba zai yiwu ba. Duk wannan garza garzan mazan da kuke gani masu ɗima ɗiman ƙirji, kai waji waji, ka samu ka sha maganin sanyi. Waji, ka sha maganin sanyi. Ina so in gaya ma, idan baka sha maganin sanyi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, duduwa mai dan wake ba ta samu caji ba. Eh, yar dudu ba ta samu caji ba. Ina so in gaya ma, idan ko baka yadda ba, za ka ci gaba da shan wahala ne. Yau ka ɗauko wancan kare na, gobe ka ɗauko wancan kare na, ka rasa wadda za ka kama ta zama ita ce wadda za ku mutu tare ta binne ka, don kutumar ubanka ne wadda ta binne ka, mutuwa wata sallama.
Ta yi yaji kuka ce? Ta yi yaji, ta yi yaji dan karama kan cabdi ta. Hey, me nake ji ne jama'a da sanyin safiyar nan, wai namiji da suna Hajara? Me nake ji ne wai duwawu ya mutu ya bar zani? Ke Binta Siga, ke Binta Siga, ke Binta Siga. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. To kuma da yanda ku sani, ni ce taku the one and only real good girl, eh mana amanar Hadiza Gabon. Ke Binta Siga, wallahi baki isa ba. Eh, ba yaji ba, Allah ya sa attarugu da tumatiri da tattasai da albasa zaki. Kar ki sake ki wuce Gwagwalada, kar ki sake ki wuce Gwagwalada, kar ki sake rana ta faɗi baki koma a sokoro ba. To wa zaki bawa Kawu Balan? Na ce wa zaki bawa Kawu Balan? Wa zaki bawa Kawu Balan? Da can baki san wa kika aura ba, sai yanzu za ku fito da salon tsirfa, eh, saboda an ga wacce Allah ya mata siratal lazi iye. Wallahi baki isa ba, baki isa ba ke da Kawu Bala. Ai zama da dam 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 ko kin banta ne ta je ta soke bidiyoyi ba. Wallahi ta ɗau hanya, na rantsi da Allah ta ɗau hanya. A ni wani status ma da na ga ta yi, tun daga nan na gane cewa eh, ta ɗau hanya. To a ba kin san wani abu da baki sani ba? Ai ke da Kawu Bala mutuka raba takalmin kaza. Ko kin manta ne? Kin manta ne? Kin manta abubuwan da kika fito kina ta yi mamu, ana ta miki magana ki baki ganin uban kowa da gashi. Sannan yanzu saboda ma rashin kunya, idan ma laifin ma ki bar yan abubuwan da suke kan page ɗin ki kar mutane su gane. A'a, saboda dai ku je ku fi so duk abin da kuka yi sai duniya ta sani. To ba damuwa, za mu zo mu ci gaba daga inda aka tsaya. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, anya wannan lamarin bai wuce biki ya ba kuwa? Anya Kawu Bala ba za ka zo a mu duba ka ba kuwa? Gaskiya ni dai goban Allah yadda zan maka sadakan fiye wata mai sanyi. Wannan lamarin naka gaskiya ya wuce biki ya kul. Sai an yi magana ka ce wai mata ba sa ƙara wa mutum value. Wacce ta zo tana ƙara maka value dan ai baka ɗauke ta da muhimmanci da daraja ba. In baka sani ba, ni zan tuna maka baya. Lokacin da ka aure ita waccan, a ina kuke zaune? Da Allah ya zo ya hore muku, ya buɗa muku, ina kuka dawo? Ka zo ka rinka talla, ka rinka ansan talluka daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To wannan shine albarkan auren. In baka sani ba, ni na gaya maka, wannan shine albarkan auren. Ai da ka auri mai kawo alherin, ai ka gani. Yanzu kuma da ka auri wanda ba alherin ake kawo maka ba, yanzu ma ka gani. Dududu talluka nawa kai, talluka nawa kai? Muna da muna ta irgawa saboda komai akan idan mu yake. Baza ba wasu mazan ba su da godiyar Allah. Lokacin da Allah ya baka wanda za ku haɗu ku rufa ma kanku asiri, mai kafa arziki, kai watsi da ita, ka nuna ma Allah shi bai yi daidai ba. Shi yasa Allah sai ya baka da iyawanka. Eh, Allah ne ya baka da iyawanka, ita kuma ya mata, ya musanya mata da abin da ya fi alkhairi. Sannan ke kuma yanzu Binta Suka, ki ɗauko kafa ki ce wai zaki koma, wai kin ɗau hanya. To ki uban wa zaki bar wa Kawu Balan? Wallahi baki isa ba.
In ga mutum ya mana 'ya'yan itatuwa, an shiga jallabiya, an sa wannan, an fita wannan, an sha bottle wata, an hada da minerals. Ba jiya jiya nan na gama kina pepper soup na kawo ba, wallahi baki isa ba sai kin dawo. To uban wa za ta bawa Kawu Balan? Na ce uban wa za ta bawa Kawu Balan? Eh, Kawu Bala fa lamarin sa fa ya wuce biki ya sai mun sa shi a addu'a. Wallahi Allah ya mun sa Kawu Bala a addu'a. Zan zai samu Allah ya da gobe zan maka sadakan fiye wata mai sanyi. Wannan masifa da bala'i har ina? Har ina wannan masifa da bala'i har ina? Ko na ce har ina? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinci nake ci. Abinci nake ci aka dira min da bidiyoyi, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani? Wai duwawu ya mutu ya bazan baki isa ba wallahi kafin rana ya faɗi. Kar ki bari ki wuce Gwagwalada. Kar ki bari ki wuce Gwagwalada, ki wuce straight, ki wuce Asokoro. Na dai gaya miki kenan. Wato duk kashedin da ne miki da dinna siya da ne miki ta tashi a banza kenan. To baki isa ba, ba mu zaki watsa maka sa ido ba. Zama daram dam ke da Kawu Bala. Eh, mu ne nan muka faɗi. Jama'a, he da Allah jama'a kan kuma da azkar safe da rana. Eh, yana da matuƙar fa'ida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa episode 2.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine malamin da ya caccaki kyautar motar da aka ba Adam A Zango na shan zagi a social media. Wannan malami da ya shiga bakin 'yan balaja'un TikTok da ma 'yan fim saboda abun da ya yi bai kyauta ba a cewar su na caccakan kyautar da aka ba Adam A Zango. A halin yanzu dai 'yan TikTok ɗin na ta yi wa malamin nan kan mai uwa da wabi, inda suke masa rubdugu da suburbuɗan maganganu kan abin da ya bai kyauta ba. Akwai waɗanda fans ɗin Adam A Zango ne, wasu kuma ba fans ɗinsa ba, amma sun ce ba za su bi goyon bayan ƙarya ba saboda don an yi wa A Zango kyauta ya cancanta, saboda accident yayi motarsa ta ruguɓe, don an ba shi kyautar mota ba wani abu ba ne. Inda wannan malami dai ya bayyana cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bai kamata ya ba wa Zango mota ba, ga malaman da suka tallata su, me yasa ba za a ba su ba? To ma sauraro, ku gane wa idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shettima, tambaya ta, motar da ka ba A Zango, malaman da suka tallata ku Muslim Muslim guda nawa ka ba? Malamai nawa ka ba irin waɗannan motocin? In ko baka ba su ba, amma shi dan fim ka ɗauka ka ba shi, to wannan zalunci kai, zalunci ne wannan kai. Kuma yana nuna malaman gobe gobe su ƙara tallata ka, gobe su ƙara tallata ku, tun daga irin rabon da kuke yi, irin rabon zaluncin da kuke, ai sun yi ku. Malaman halin su ne, gobe su ƙara. Saƙon farko. Saƙo na biyu shine, ni in wani ɗan siyasa ya ban abu zan nuna mutum in ɗa ne shi, in ya isa ya daɗe ya zage ni, in na ga ya kai matsayin da zan maganin sa a shari'ance in yi, in kuma wanda zan kafe ne in ci ubansa yadda nake so in kafe shi. Saƙo na uku, saboda haka to ku malaman sai ku san matsayinku gurin waɗannan mutanen. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Dan fim za a bashi motar miliyan 100, ko a dinga in an baku mota 406 ake ɗauka a baku, an baku motar miliyan 5, miliyan 3, an dinga ɓoye kuna son ma kar a gane an baku, saboda ma kar wani kar a zage ku, kar a ce an baku mota mai tsada mai kyau.
Isa ka ce sama ta taho, in ta taho za ka tare? To kaga wa zai amsa ma wannan tambayar? Su kansu sun fi ka sanin Muslim Muslim din iskanci ce. Ai ba dan Allah kuka tallata ta ba. Ba ga ɗaya daga cikin ku ya fito ya ce an bashi fili a Abuja ba? Ni ban taɓa tunanin ma akwai wani wanda zai zo ya opposing wannan abin ko ya zo da wani negativity din shi akan wannan abin sai kai malam. Ai wallahi wani sai ya ɗauka shegiyar ce ta tashi. Beside ma malam, wannan ai is a gift. Kai yanzu sai na ma wani aikin zaka ɗau kyauta ka bani? Wannan ai hali ne na matsiyatan gaske. Kai aiki kai wa Barau ya ɗau janareto da kuɗi ya baka, na tabbatar ma da wannan halin matsiyata ne. Kaf Najeriya akwai wanda ya kai ka cin mutuncin Barau ne? Kuma a lokacin babu wanda ya kula ka koyi dragging ɗinka, kai ne da kanka kai da saidin cewa bari ka zo kai causing wani trouble. Cewa kai fa inda mutanen Kano sun san waye Barau, sun san halinsa, mutumin kirki ne, kai da zaɓe ma ba za su ce ai ba, cewa za su yi kawai ya hau, saboda ka je gidansa ya baka kuɗi, ya baka janareto, an kunna maka AC, ka sha sanyi. Kai fa within 24 hours ka gane cewa Barau mutumin kirki ne. Wannan mutumin kana da matsala. Da ka ci gaba da zama a falon nan ma sai sanyin kashi ya kama ka. Kai Allah ka raba mu da talauci. Kawai daga kunna ma AC ka ji sanyi zaka zo ka ce mutum wai mutumin kirki ne. To kai da baka san halinsa ba kake zagin sa.
Ƙarfi da yaji kamar yadda shagon ka wajen tallan Barau, saboda kai baka tsoron Allah. Sun kunna ma AC, sun baka kuɗi, sun kuma baka janareto. Yanzu turn ɗin wani ya zo kuma abin ya dame ka. Mu yaushe za mu fara taya yan uwanmu farin ciki tsakani da Allah idan sun samu wani achievement ɗin? Shi isa nake son irin auren Kiristan ɗin nan. Abin nan yana matuƙar burge ni, wanda ake cewa, "If you have something to say about this marriage, then say it here." Ba sai an yi daga baya ba ku zo kuna ƙananun maganganu, kuna gutsuri tsoma. Allah baya son ƙananun maganganu. Kashim ya ɗau mota ya ba Adamu ne out of love da kuma tausayi, ba maganar siyasa ba ce. Due to halin da ya ga Adamu yana ciki, ya yi mai kyauta dan Allah. Kuma muna yi wa Kashim fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya duba kyawawan nufinsa ya fitar da shi daga cikin algunguman nan. Kai kuma na ƙara dawowa kanka da kake maganar wai malaman da suka yi tallan Muslim Muslim ba ɗauka an basu ba. To Muslim Muslim alkhairi ce? Na rantse ma da Allah, kaf malaman nan da suka yi tallan Muslim Muslim.